Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bafillatana Return. Yanzu ko za mu ci gaba. Modibo ya ce, Kai dai Aisha ne kawai yaro, amma lamarin mutanen da ke cikin wannan duniyar sai su. Wata rana da yamma bana mantawa, wasu mutane suka shigo mana nan da sunan su jami'an hukumar lafiya ne, kuma sun zo ne don su kafa mana sansanin su a nan saboda mu ma mu samu ci gaban da muka daɗe muna fata. Ba tare da tunanin komai ba, muka karɓe su hannu bibbiyu, ashe abin da bamu sani ba shine cutar mu suka zo yi. Da yawa a cikin mu kasuwancin shanu muke yi wanda ya zame mana tamkar sana'ar gado. Sai da suka bari kowa ya dawo daga kasuwancinsa, ya zo da kuɗaɗe masu yawan gaske, sannan suka farmake mu cikin dare suka ƙwace komai, sannan suka kashe na kashewa. Tun daga lokacin ba mu ƙara yadda da wani mahaluki ba, hatta baƙi ma muka daina karɓar su koda kuwa daga ina suke. Shi yasa tun da na ji ka ambaci asibiti, kaga yanayi na ya canza yaro, saboda ko sunan asibiti ba na son ji wallahi. Yanzu zancen da nake maka, wallahi da mutanen rigan nan za su samu labarin zuwanka, tabbas da sai sun kore ka ko kuma ma su kashe ka. A firgice matashin ya zaro manyan idanunsa yana kallonsa, jin kalmarsa ta ƙarshe wato kisa, sannan ya ce, To baba, me yasa lokacin da abin ya faru ba ku nemi taimakon jami'an tsaro ba? Modibo ya kalle shi, ya yi murmushi irin na takaici ya ce, Yaro, da fari mun yi ƙoƙarin gwada yin hakan, amma daga baya sai muka gane ita ma hukumar gabaki ɗayanta sai a hankali, rashawa ta yi yawa a cikinta. Matashin ya yi shiru, a zuciyarsa ya ce, ashe dama akwai mutane masu fuskantar irin wannan rayuwar. Bai taɓa zaton akwai irin su Modibo da ke rayuwa a cikin wannan halin mai cike da kunci ba. Tabbas Allah ne ya ƙaddara zuwansa wannan garin don ya ƙara ilimi akan rayuwar duniya. Hakika baka sanin Allah ya yi maka wata ni'ima a rayuwa har sai kaga wanda bai kai ka ba, sannan kake sanin Allah ya yi maka gagarumar ni'ima. Haka kawai sai ya samu kansa da jin tausayinsu tare da ƙudurta wa kansa cewar insha Allah sai ya taimake su da wani jinjinan abu da zai amfane su da izinin Allah. Tun daga nan Allah ya waye, Laura ta fice daga gidan saboda ba ta da wani buri a yanzu a rayuwarta da wai wuce ta ga rayuwar Rabi ba ta inganta kamar ta sa'o'inta ba. Ta fi so ta yi rayuwa a ƙasƙance, ta ƙare a tantal baɗeɗe, shi yasa ta ɗora wa zuciyarta tsanar yarinyar tun kafin ta kai haka. Duk wani buri na Laura a yanzu bai wuce ta ga ta samu haihuwa da Modibo ba, ta haka ne kawai za ta iya mallake dukiyarsa. Tabɗijan, ku ji fa, dama an ce yanzu ba a maƙiyin nesa, na kusa ake yi, ya Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu na sarari da na ɓoye. Zafar Enterprises, shahararren kamfanin da ya fice a ɓangaren kasuwanci a cikin ƙasashen duniya guda 12, wayanda suka hada da America, Germany, Cairo, London da sauran ƙasashen duniya, wanda yake mallaki ga babban ɗan kasuwan nan Alhaji Abdulwahab Abdullah. Danzazan 'yan jarida na hanga a harabar babban kamfanin nasu da ke garin Abuja, ban yi ƙasa a gwiwa ba na kutsa ta cikinsu don in samo damar ɗauko muku rahoto. Wani farin mutumi ne ya fito wanda ba zai wuce shekaru 60 ba a duniya. Sanye yake cikin wata dakakkiyar suit baƙa wuluk da ita, sai ɗaukar idanu take yi. Tafiya kawai yake yi, fuskarsa a tamke babu annuri, inda bodyguard ɗinsa majiya ƙarfi kimanin mutum biyar suke take masa baya. Har ya ƙaraso ga 'yan jaridan. Nan da nan suka yi masa ca tamkar ƙudajen da suka yi arba da buhun sukari. Abinka da babban mutum kuma mai wahalar gani. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci irin tashin hankalin da yake ciki, duk a sanadin ɓatan tilan ɗansa tsawon wata 3 babu wata kyakkyawar magana a kan ɓatan yaron. Cike da damuwa dattijon ya sauke gilas ɗin da ke idanunsa ya fuskanci wanda yake gabansa. Wani irin takaici ne ya ƙara samun muhalli a zuciyarsa saboda bai san abin da 'yan jaridan nan suke nema da shi ba. Wannan wace irin masifa ce? A halin da yake ciki a yanzu baya jin za su iya samun ko da kalma ɗaya daga gare shi ne. Wata matashiyar yarinya ce ta fito daga kamfanin, ita ma sanye take da suit royal blue, riga da wando. Kafar ta sanye take cikin wani dogon takalmi mai tsinin gaske. Ta sanya wata irin hula wadda ta fi kama da ta mata 'yan kwalisa, inda ta rufe idanunta a cikin wani baƙin gilas wanda ya mamaye rabin fuskarta. A ƙasaice take takowa har ta ƙaraso inda 'yan jaridan suke, ta tsaya daga gefen dattijan ta ce, Duk wanda ke da burin yi wa mahaifina tambaya, to ya dunkule ta a guri guda, ya faɗe ta don ba mu da lokacin ɓatawa. Sannan ta kalli mahaifin nata ta yi murmushi ta ce, Abi, ya kamata ka yi magana da su, ko da kaɗan ne, don Allah.
Cike da ƙosawa ya dube ta ya ce, "Fadila, I can't say anything about my son at this moment. Please tell them to leave, don Allah," ya faɗa yayin da yake ƙara buɗe idanunsa don ya bayyana mata fushinsa. Yana idarwa ya sa guards ɗinsa suka buɗe masa ƙofa, ya shiga ciki ya zauna yana mai da numfashi. Nan da nan wani takaici ya ƙara samun gurbi a zuciyarsa. Wato su 'yan jarida ba su da wani aiki kenan, yayin da mutum ya samu kansa a wata masifa burinsu kawai su dinga jin ta bakinsa. Tsaki ya ja tare da jinginar da bayansa a jikin kujerar motar. San ba haka Fadila ta so ba, ta so a ce Abi ya yi magana da 'yan jarida, akalla ta samu sunanta ita ma ya ɗagu a duniya kamar na yayanta Muzaffar. Tsaki ta ja lokaci guda kuma ta faɗa motar da ke bayan ta Abi suka ba harabar kamfanin. A cikin wata ukun da suka shuɗe na ɓatan Muzaffar Abdulwahab Abdullah, the CEO of Zafar Enterprises, ba ƙaramin girgiza al'umma abin yayi ba, abinka da masu hannu da shuni. Duk sanda ka kunna rediyo da gidajen talabijin, ko da yaushe zancen ake yi tare da yaɗa hotunansa a shafukan sada zumunta. Ko da yaushe zancen ake yi tamkar ba za a daina ba, amma still babu wanda ya ji labarinsa ko kuma wata kyakkyawar magana a kansa. Maitama Wuse 2 Abuja. Unguwa ce da ta haɗa manyan gine-gine na alfarma, haka kuma wadda aka ƙawata da abubuwa da yawa na jin daɗin rayuwar duniya. Duk wanda ka gani a gurin, to fa ya ci ya tara dukiya ne ba kaɗan ba. A haka motocin da ke ɗauke da tambarin sunan Alhaji Abdulwahab Abdallah suka silalo cikin unguwar suna masu tsala gudu. A gaban wani kantamemen gida suka tsaya, lokaci guda kuma suka zabga uban hon. Gate ɗin ya wangale kansa da kansa, sannan suka danna hancin motocin zuwa cikin babbar harabar gidan, wadda ta ji kayayyakin ƙawa na ban mamaki. Fitowa suka yi da sauri guard ɗin suna masu azamar buɗewa mai gidan nasu ƙofa. Ya fito direct ƙofar da za ta sada shi da main falo ɗin da ke cikin gidan ya nufa. Still damuwa kwance akan fuskarsa. Hajiya Sakina ce zaune kan ɗaya daga cikin lintsuma-lintsuma manyan royal chairs ɗin da ke falon, hannunta ɗauke da remote, tana kallon abin da ke faruwa a duniya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin babban tashin hankali mara misaltuwa. Da hanzari ta miƙe ta nufi mai gidan nata, idanunta na shirin kawo kwalla, ta ce, "Abi, har yanzu babu wani labari akan Muzaffar?" Kasa ce mata komai yayi saboda damuwa, lokaci guda ya zube akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ya ce, "Har yanzu babu wani labari, Sakina, wallahi ina ji a jikina tamkar wani babban lamari ya faru da yarona. Kullum bana iya bacci saboda tunanin halin da yake ciki. Jiya na je mun zauna da IG akan lamarin, ya ce za su ƙara tsatsauran bincike. Wallahi Hajiya Sakina, tabbas ni ma kuna dab da rasa ni muddin ba a ga Muzaffar ba." Ya faɗa yana dafe kansa da a lokaci guda ya sara masa saboda tashin hankalin da yake ciki. Ƙwalla ce ta tare a idanun Hajiya Sakina, lokaci guda kuma suka zubo, sannan ta zube a gaban Abi ta ce, "Haba Abi, kai fa musulmi ne, ya kamata ka yi imani akan dukkan abin da Allah ya aiko maka. Muzaffar fa ba ɗanka ba ne kai kaɗai, ni ma kaina ɗana ne, amma me yasa kake so ka dinga nuna gazawarka a gabana ne? Shin baka tunani akan tawa damuwar ne?" Kasa bata amsa yayi har Fadila ta shigo falon kanta tsaye ta zauna daga gefen Abi ba tare da ta ce da su ƙala ba. Wata uwar harara Hajiya Sakina da sakar ma Fadila, sannan ta ce, "Wai ke me yake damun tunaninki ne, Fadila? Wannan wace irin shiga ce haka? Sai ka ce diyar kafirai? Har zuwa wani lokaci zaki ɗauka a haka kafin ki yi wa kanki faɗa a rayuwarki?" "Kai Momi, dan Allah, to me aibin shigan nan tawa?" "Uwarki ce aibin, Fadila." Mom ta katse ta ta hanyar faɗar haka, sannan ta ƙara da cewa, "Ba zan ce komai ba akan ki tunda Allah ma shaida ne akan irin tarbiyyar da na baki. Yanzu ke dan Allah ko kunya baki ji ba a ce dan uwanki namiji guda ɗaya tilo yau an neme shi an rasa tsawon watanni 4 kenan, amma ke kina nan kina yawo a gari da shigar irin ta yaɗa tsaraici. Anya kuwa Fadila, rayuwarki za ta yi miki kyau kuwa nan gaba?" Miƙewa Fadila ta yi ta bar falon tana faɗin, "Ai ni dama na daɗe da sanin an tsane ni a cikin gidan nan. Kowa ya fi fifita yayin Muzaffar akan kowa, da a ce ni ce ma na ɓata, I'm sure ba za ku damu ba." Ta faɗa tana buga ƙofar gilas ɗin da ke falon. Da ido kawai iyayen nata suka bi ta ba tare da sun iya furta komai a kanta ba. Gyambu, Taraba State, Riga Ardo. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, yau matashin ya cika watanni 4 cir a gidan Modibo. Cikin ikon Allah ya samu sauƙi sosai a ɗan watannin da ya shafe tare da su, ya sa har ya canza wa Modibo matsayi daga wanda ya taimaki rayuwarsa zuwa muhalli na uba. Tabbas Modibo mutum ne na musamman wanda ya kamata a bawa muhalli mafi daraja daga zuciyarsa. Saboda samun irinsu a wannan lokacin abu ne mawuyaci a cikin wannan duniya. A ɗan zaman da ya yi da su ya ƙara ilimi akan zamantakewar rayuwar duniya, musamman ta ɓangaren mu'amala da jama'a.
Rabe ce ta fito ɗauke da babbar fanteka za ta je ɗibo ruwa. A zaune ta samu Muhammad Ali ya zuba wa shanun da ke cikin garke idanu tamkar mai nazari akan wani abu. Har ta ƙaraso gurin bai san ta zo ba, hakan ne yasa ta ɗauki wani ƙaramin sanda ta jefa masa. Miƙewa ya da sauri yana kallonta, sannan ya haɗe rai ya ce, "Me amfanin hakan?" Tsaki ya ɗan ja saboda sanin ba gane abin da ya faɗa take ba. Common Hausa ma wani abin sai yayi da gaske sannan take fahimta, balle kuma Turanci. Sannan ya ce, "Me haka?" Dariya ta yi har sai da beauty point ɗinta suka lotsa, sannan ta ce, "Kawai na gwada ka ne don na gane ko kana da tsoro ko baka da shi." Turo baki ya yana kallon ta, sannan ya murmushi ya ce, "Ni san ba matsoraci ba ne. I'm a hero," ya faɗa yana ɗaga mata hannayensa duka biyu tare da fito da jijiyoyin hannunsa. Dariya ta sake yi, sannan ta ƙurawa bayansa idanu ba tare da ta ce da shi ƙala ba. Ɗagowaye yana kallon ta ya ce, "Me kike kallo na haka?" Ɗaga kafaɗinta ta yi, sannan ta ce, "Ba komai. Kawai gizo-gizo na gani a saman rigarka." Ihu ya saka yana tsalle, lokaci guda kuma ya faɗo kanta suka faɗi ƙasa. Still yana zuba mata ihu bai daina ba. Lokaci guda kuma ya kankame ta yana mai rintsa idanunsa. Ture shi ta da sauri, lokaci guda kuma ta miƙe tana karkaɗe jikinta, ta ɗauki fantekar ta nufi hanyar rafi tana mai ƙyalƙyalta masa dariya. Tsaki ya yi lokacin da ya kalli gwiwar hannunsa ya ga ya ji ciwo, jini na fitowa kaɗan-kaɗan abinku da ajebota. Bayan ta ya bi fuskarsa a ɗaure tare da ƙudurtawa kansa cewa sai ya rama abin da ta yi masa. A haka har suka ɗibo ruwan suka ɗauki hanyar komawa gida. Tafiya kawai suke yi, ba mai cewa ɗan uwansa ƙala a tsakaninsu, har suka iso hanyar da ta raba rigarsu Rabe da ta su Bamanga wanda zai aure ta. Lokaci guda kuma suka ga an kewaye su. Bamanga ne da shi da jama'arsa, kowanne hannunsa ɗauke da sandar gado. Kun san Fulani ba a raba su da sanda. Ɗaura fuska Rabe ta yi tana kallon Bamanga, cikin harshen Fulatanci ta ce, "Me haka za ku zo ku tare mana hanya kamar wasu 'yan daba?" Kallon tsaf Bamanga ya yi mata, sannan ya ce, "Yanzu ke har kina da bakin magana akan na tare ku? Yau kwana nawa kenan ina zuwa gidanku, kullum sai ki ce min in tafi baki da lafiya. Ashe wannan kaɗon shine ciwon da ke damunki a koda yaushe ko?" Bamanga ya faɗa yana nuna matashin da ke tsaye yana kallon ikon Allah. A ƙarshe da abin ya ishe shi, fantekar ruwan ya sa hannu a kanta ya ɗauka, sannan ya kalle ta ya ce, "If you handle the game with this guy, you will meet me at home." Ya faɗa yana barin gurin gaba ɗaya. Bai jima da tafiya ba Rabe ta bi bayansa da gudu. Lokaci guda su Bamanga suka bi ta da idanu baki a saki. A iya ɗan wannan lokacin da suka kwashe tare da Rabe, za a iya cewa akwai shakuwa mai tarin yawa wadda ta samu gurbin shiga tsakanin Raben da kuma shi. Sai dai ba za mu fassara shakuwar tasu da sunan soyayya ba, sai dai kawai mu kira ta da sunan 'yan uwantaka, sabida a tsarin matashin babu batun soyayya a lamarinsa. Sosai yake jin daɗin rayuwar gurin, sai dai har cikin zuciyarsa yana matuƙar kewar mahaifinsa da mahaifiyarsa. Idan tunanin ya ishe shi, sai dai kawai ya bi Rabe su tafi kiwo tare. Sosai yake jin daɗin hakan har cikin zuciyarsa. Bayan sati 2. Washe gari da safe Modibo ya gama haɗa masa komai nasa wanda ya tsince shi da shi, saɓanin rigarsa wadda jini ya ɓata ta kuma yagewar da ya yi. Ya sa Modibo ya jefar da ita bai ajiye masa. Wata rigar farin saƙi irin tasu ta Fulani ya ɗauko masa tare da miƙa masa ya ce, "Karɓi ka sanya a jikinka, sai ka haɗa ta da wandon da na tsince ka da shi." Karɓar rigar matashin ya yi ya sanya a jikinsa, lokaci guda kuma ya maida kallonsa ga Modibo. Ba ƙaramin kyau rigar ta yi masa ba, domin kuwa tsayawa faɗin irin kyan da ta yi masa ma ɓata lokaci. Bayan ya gama ne Modibo ya gyaran murya irin nasu na dattijawa, ya kalli matashin ya ce, "Yaro, yau dai gashi ka warke cikin ikon Allah da hikimarsa bayan doguwar jinyar da ka sha. A tare da mu yau gashi har kana shirin tafiya, sai dai kuma har yau ba mu san ainihin ko kai waye ba. Sai nake ganin a yanda muka yi sabo da kai ya kamata mu san ko da kaɗan ne daga tarihin rayuwarka. Ko babu komai ma ƙulla zumunci, saboda wata rana ba mu san a inda za mu sake haɗuwa da juna ba." Sosai kalaman Modibo suka taɓa shi, don har ga Allah yana jin tsohon a cikin ransa. Tabbas gaskiya ya faɗa, ya kamata ya gaya musu ko shi ɗin wane ne. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Sunana Muzaffar Abdulwahab Abdullah, the CEO of Zafar Enterprises. Ni ɗa ne ga Abdulwahab Abdullah, mu uku kawai mahaifinmu ya haifa. Kaf cikinsu ni ne babba, sai Fadila, sannan Zainab. Ni kaɗai ne namiji kuma wanda ke jan ragamar kamfanoninsa da ke nan gida Najeriya har ma da na ƙasashen waje." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙara da cewa, Mahaifina haifaffen garin Kano ne a unguwar Hotoro, su biyu ne kaɗai a gurin iyayensu, da shi da ƙanwarsa Asma'u, muna kiranta da Mama. Mahaifinsu shahararren ɗan kasuwa ne sosai wanda ya kasance kaf garin Kano ana matuƙar ji da shi a ɓangaren shaharar kasuwanci. Ya rasu ya bar duniya a lokacin da mahaifina yake dab da kammala karatunsa na secondary school, inda Asma'u kuma take dab da shiga SS2. Bayan rasuwar kakana ba jimawa ita ma mahaifiyarsu ta bi shi sakamakon ciwon zuciya. Bayan rasuwar Hajiya da kimanin shekaru 2, mahaifina ya fara tasowa sosai a ɓangaren kasuwanci saboda yadda Allah ya sanya wa dukiya albarka. Cikin ƙanƙanin lokaci sunansa ya zarta na mahaifinsa a fannin shahara a duniya. Bayan Asma'u ta yi aure ne ta buƙaci da a raba musu gado a ba kowa haƙƙinsa. Sosai mahaifina ya nuna mata rashin dacewar hakan, amma sam ta ki fahimta. Dole ya sa ya amince da abin da ta zo da shi ɗin tunda ita ma tana da haƙƙi. Ya kai magana kotun musulunci da ke Kano aka raba musu gadon. Bayan an raba musu gado da shi da ƙanwar tasa Asma'u, ita ma ta fara business da kuɗaɗenta. Sai dai bata ɗauki lokaci mai tsaho ba jarin nata ya karye. Shi ko mahaifina tamkar ana ƙara ɗaga shi haka dukiyar ta dinga haɓaka. Sai dai sam hakan bai sa ya canza wa ƙanwar tasa ba. Yana matuƙar son ta sosai saboda shi kaɗai ne ya rage mata a rayuwa, don haka dole ne ya kyautata mata. Ko da Muzaffar ya zo nan a zancensa sai ya kalli Modibo ya ce, "Baba, wannan shine tarihi na a taƙaice." Zuru Modibo ya yi masa yana kallonsa cike da rashin fahimta ya ce, "Har yanzu yaro baka sanar da ni abin da nake son ji a tare da kai ba. Kana so ka gaya min cewar dama ba sunanka Muhammad Ali ba kamar yadda ka gaya min a baya? Me yasa ka zaɓi hanyar yaudara ta bayan ni zuciya ɗaya na zauna da kai?" Jikin Muzaffar ba ƙaramin sanyi yayi ba sannan ya ce, "Don Allah ka gafarce ni, Baba, kar ka ga laifina please. Ni mutum ne mai mu'amala da mutane kala-kala, a haka kuma wanda ake farautar rayuwarsa ta ɓangarori da dama. Shin laifi ne don na yi ƙarya don na kare tawa rayuwar?" A'a yaro, sam ba laifi kai ba, in dai har ta fuskar tsaron lafiyar ka ne. Amma ta wata fuskar tabbas ka cutar da yadda ta a gare ka. A'a don Allah baba, kar ka ce haka, wallahi ba da nufi na yi ba. Amma tabbas na san nan gaba za ka fahimci akan manufata. Na ɓoye maka asalina. Modibo ya ajiye zuciya ce, "Shikenan, na karɓi uzurinka. Sannan ine maka fatan alkhairi a rayuwarka ta gaba. Sai dai kafin ka tafi zan baka wata babbar gudunmawa wadda nake da tabbacin cewa za ta taimake ka da izinin Allah, ko da kuwa irin yanayi za ka shiga." Modibo ya faɗi hakan a lokacin da yake miƙa wa Muzaffar wani jiko da ke cikin ƙaramin ƙoƙo ya shanye. Sai da ya shanye tas sannan ya kalle shi ya ce, "Baba, wannan maganin na menene?" Modibo ya kalle shi ya ce, "Maganin tsarin jiki ne da na gaje shi a gurin mahaifina, wanda ya gargaɗe ni kan cewar kar in ba da shi ga kowa sai wanda na ji zuciyata ta amince da shi, sannan zan iya ba da shi gare shi. Har a raina nake jin cewa na yarda da kai, shi yasa ma har na baka wannan dafa'in namu na gado wanda nake da tabbacin cewa za ka ga amfaninsa a gaba ko da ko ba nan kusa ba ne. Ni dai nasihata a gare ka shine ka riƙe gaskiya da kuma amana, kar ka taɓa bari zuciyarka ta ruɗe ka ka cutar da wanda ya yarda da kai, komai rintsi." Sosai jikinsa ya sanyi da kalaman Modibo, don haka ba tare da zato ko tsammani ba ya ja shi jikinsa ya rungume shi, yana jin wani iri a zuciyarsa wanda ke kama da yanayi na kewa. Zare jikinsa ya daga na Muzaffar sannan ya ɗau boran maganinsa ya yi waje abinsa ba tare da ya ce da shi ƙala ba. Shi ma Muzaffar ɗin fita ya yi waje sai da ya ɗauki lokaci mai tsayi sannan ya koma cikin gidan. A ciki suka haɗu da Rabe tana ƙoƙarin shiga ɗakin, Modibo bin bayan ta yi shi ma. Yana shiga ya nemi guri ya zauna, ita ma zama ta yi, tunda ta zauna take kallonsa. Bai lura ba har ya fahimci irin kallon da take masa, amma sai ya share saboda ya san in dai ya kalle ta daina kallonsa za ta yi, shi kuma haka kawai yake ji a ransa cewar baya so ta daina kallon nasa. Haka kawai ya ji yana son hakan har cikin ransa. Ta jima tana aikin kallonsa sannan ya ɗago idanunsa ya sarƙe cikin nata. Kashe mata idanu ya yi, da sauri ta yi ƙasa da idanunta saboda wani irin kwarjini da ta ga ya yi mata. Bugu da ƙari ga kashe mata idon da ya yi. Abin ne ya bashi dariya sosai sannan ya ce, "O'o, yau na kama Fulani girl tana satar kallona. Da alama she want to say something. Oya say it," ya faɗa yana wani irin kafe ta da mayin idanunsa. Kasa ɗagowa ta yi haka kawai sai ta ji tana jin kunyarsa duk da irin damuwar da ke ranta akan tafiyarsa. Kamar mai koyon magana haka ta buɗe baki ta ce, "Me yasa bayan mun saba da kai kuma shine za ka tafi?" Ɗan jim yayi yana kallon gefenta.
Sannan ya ce, "Saboda ina so na je namu gidan ni ma na ga iyayena. Ina da yaƙinin cewa suna nan hankalinsu a matuƙar tashe yake a dalilin rashi na tsawon watannin nan. Na san su ma za su shiga damuwa duk a rashin ganinka da ba sa yi. Na tabbata mu ma irin damuwar da za mu shiga kenan a sanadin da sabon da muka yi da kai." Rabe ta faɗi hakan hawaye na taruwa a tsakiyar manyan fararen idanunta. Kasa ce mata komai hakan yasa ta kalle shi ta ce, "Me yasa ka ɓoye mana gaskiyar sunanka?" Kallon ta yi ya ce, "Sabida lokacin da ya kamata ku sani ne bai yi ba shi yasa." Kallonsa kawai take yi a ranta tana mamakin halinsa, yanzu na zai sake da kai, yanzu nan kuma zai canza. Ta ce, "To yanzu za ka iya sanar da ni sunanka?" A taƙaice ya ce, "Muzaffar Abdulwahab Abdullah." Kallonsa ta yi tare da ware manyan idanunta ta ce, "Gaskiya sunanka yana da tsayi sosai, amma zan yi ƙoƙarin takaitawa, shin zan iya kiran ka da Zafar?" Kallonta kawai yake yi har ta kai ƙarshen magananta, sannan ya sauke numfashi ya ce, "As you wish." Bata sake cewa komai ba, ta yi shiru, wanda hakan ya ba shi tabbacin akan cewa ba ta cikin yanayi mai daɗi ne. Jikinsa a mace ya kalle ta ya ce, "Wallahi ba na so ki dinga sa damuwa a ranki game da tafiyata. Na ce miki idan na tafi zan dawo wani lokacin, ba zan daɗe ba ko kaɗan, ko don sabida ki." Ya ƙare magana tare da nuna ta da hannunsa. Sosai maganarsa ta yi mata daɗi har hakan ya sa ta saki murmushin da bata shirya ba, da ya ƙara bayyana kyawunta, sannan ta ce, "Na yarda da kai yaya Zafar, na san ba za ka manta da ni ba, kuma ni ma ba zan manta da kai ba, komai yawan shekarun da za a yi nan gaba." Da sauri ya kalle ta, a ran sai yana mamakin yarinyar, wayanta da maganganunta ya zarta shekarunta, da a ce za ta samu wayewa tare da ilimi mai zurfi, tabbas da an yi cikakkiyar 'yar baiwa a nan wajen. Iya tsara magana cikin hikima tare da sarrafa harshenta cikin ƙwarewa da bajinta, tabbas da a ce za ta samu ilimi mai zurfi, da abin ba a cewa komai. A nitse ta kalle shi ta ce, "Zafar, idan ka tafi zan yi kewarka sosai, ba zan gaji da gaya maka cewa na saba da kai ba, ko da zan maimaita shekarun haihuwata ne ina faɗa maka hakan. Ni kaina ban san dalilin da yasa nake jin zafin tafiyarka a raina ba sam." Sosai yake kallon ta tunda ta fara magana, sannan ya ce, "Ni kaina ina jin ki a raina Rabi'atu, ta yanda har nake jin bana so na tafi na barki a nan. Har ga Allah na ji jini na ya haɗu da ke, ba ma iya nan abin ya tsaya ba, kina da gurbi a zuciyata kamar yadda Zainab take da muƙami a cikin raina." Kamar daga sama ya ji ta jefo masa tambaya kamar haka, "Wace ce Zainab?" Murmushin gefen baki yayi ya ce, "She's my sister. Ina son ta sosai saboda tana iya haƙura da komai don tabbatuwar farin ciki na, shi yasa nake ji da ita, except Fadila." Taɓa baki ta yi sannan ta kau da kanta gefe, don har ga Allah ba gane maganarsa take sosai ba. Abu ɗaya kawai ta gane shine ƙanwarsa ce. Murmushi kawai ya yi sannan ya ci gaba da cewa, "Duk duniyar nan bayan Abi da Momi tare da sauran ƙannena babu wanda ya samu kusanci da ni sai ke. Don haka kina da matsayi na musamman a zuciyar Muzaffar Abdulwahab Abdallah." Yadda ta nutsu tana sauraron sa sai ka rantse tana fahimta abin da yake faɗa mata. Ta daɗe tana juya abin a ranta, daga ƙarshe da ta kasa gane manufarsa sai ta jefa masa tambayar da ta sa har sai da ya ɗago ya kalle ta. Ta ce, "Zafar, dama ana iya ba mutum matsayi a zuciya?" Da sauri ya ɗauke kansa daga barin kallonta sannan ya ce, "A'a, ba a yi, kawai dai na faɗa ne ne." Suna cikin maganar Laure ta bankaɗa ƙofar ɗakin ta ce, "To tsinanniya, fito nan ki yi min aiki. Kin shige ɗaki da garjejen namiji a tsaye ya fi ubanki ƙirar ƙarfi da tsayi kuna lalata. In ban da masifa da jaraba irin ta yaran zamani, ina ke ina wannan gabjejen ƙato wanda ko babbar macen kirki ma sai ta ci baƙar wuya a hannunsa. Amma da rashin kunya sai liƙe masa kike yi sai ka ce ba Bafulatana ba, shegiya mai bin maza kawai, karuwar hofi." Sosai abin ya yi wa Muzaffar zafi a rai duk da ba da Hausa ta yi maganar ba. A iya zaman da ya yi da su ya fahimci komai domin yana iya jin yaren Fulatancin, wani lokutan ma har yakan iya mayarwa kasancewarsa mutum mai saurin ɗaukar, amma sai ya danne zuciyarsa sai ya kamar bai gane abin da take faɗa ɗin ba. Rabe kuwa banda kuka ba abin da take yi saboda zafin da kalaman Inna Laure suka yi mata a zuciyarta. Sarai ta san abin da ake nufi da bin maza a duk da ƙarancin shekarunta. A hankali ya matsa kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri Rabi'atu, insha Allah wata rana sai labari."
Taɓa baki Laure ta yi, sannan ta karkace ta dinga zuba tijara, sannan ta fice ta bar musu ɗaki. Sosai abin ya ɓata wa Muzaffar rai, don haka ya kasa cewa komai. Cikin tattausan lafazi ya ce, "Tashi ki je ki shirya mu tafi kiwo." Tana jinsa, amma sai ta yi kamar bata ji me ya ce ba. Ta ci gaba da kukanta. Sosai kukanta yake taɓa masa zuciya, amma ya shiru yana kallon ta, bai hana ta ba. Dan kanta ta rarrashi kanta ta yi shiru, a haka Modibo ya sallama a ƙofar ɗakin sannan ya shigo. Ko kaɗan bai yi mamakin ganin su tare ba, kusan ya zame musu jiki. Da gudu Rabe ta nufi baban nata ta rungume shi, sai kuma ta sake fashewa da kuka. Cike da damuwa Modibo ya ɗago ta yana kallon fuskar ta ya ce, "Me ya faru kuma?" Bata ce komai ba, saboda kukan da ya ci ƙarfinta, ba ta so ta sanar da shi abin da Inna Lauren ta yi mata, shi yasa ta yi saurin nuna Muzaffar da hannunta wanda ke tsaye daga gefe ta ce, "Baba, yaya Zafar ne yake faɗa min wai zai tafi gidansu ya bar mu." Ta ƙare maganar tana kuka. Murmushi Modibo ya yi sannan ya dafa kafaɗinta ya ce, "Haba ke kuwa, me yasa za ki yi haka? Kada fa ki manta ke ɗin ƙanwarsa ce, dole wata rana zai sake zuwa ko dan ya ganki. Don haka ki daina kuka, kin ji?" Da sauri ta daga kanta alamar ta yarda da batun baban nata. Don haka ta share hawayenta sannan ta koma kusa da Muzaffar ta ce, "Zafar, baba ya ce za ka dawo wata rana, don haka ba zan sake yin kuka ba, saboda babana baya mun ƙarya, komai ya faɗa mun gaskiya nake ɗaukarsa." Tunda ta fara magana, Muzaffar ke kallonta sosai yake nazarin yarinya, ga ta ƙarama amma tana da kaifin tunani. Wannan idan ta kai shekara 20 ya za ta kasance? Lallai Rabi'atu tana da wayo, kuma yana jinjina irin soyayyar da ke tsakaninta da mahaifinta. Murmushi ya yi mata tare da jan hancinta da hannunsa. Dukkansu suka yi dariya sannan suka yi wa Modibo sallamar sai sun dawo, sannan suka wuce kiwo ita da Muzaffar. Mumbai, babban birnin Indiya. Ƙarfe 8 na dare, agogon ƙasar ya buga. Wata hamshakiyar mata ce ke sahowa daga saman bene, benen da ke cikin wani ƙayataccen falo wanda ya fi kama da aljannar duniya. Kunnenta ɗauke da waya ƙira iPhone, da alama waya take yi. A hankali take sakowa cikin isa da ƙasaita, hannunta jere da wasu burɗaɗɗun zobunan zinari. Sanye take cikin doguwar rigar lace wanda ya ji uban stones a jikinsa. A haka har ta iso cikin falon ta zauna. Daga ɓangaren Abi ya ce, "Aisha, lallai ya kamata komai ya zo ƙarshe. Wallahi na gaji da zaman nan naki a wata ƙasar ta daban. Don haka a cikin satin nan ya kamata ki dawo ƙasar ki ta haihuwa. Mu zauna tare a nan cikin iyalaina." Ɗora fuska Hajiya Aisha ta yi sannan ta ce, "Ina mai baka haƙurin sanar da kai cewa ba zan iya barin ƙasar Indiya in dawo Najeriya ba. Ina ganin zan baka lokaci ka samu ka yi tunani akan magana ta, watakila za ka sako mu ci gaba da zama kamar da. Amma idan na dawo Najeriya, wa zai ci gaba da gudanar da al'amarin Zafar Enterprises?" Kasa magana Abi yayi, ya katse kiran saboda takaicinta. Wani irin abu ya ji yana taso masa wanda ya fi kama da na ɓacin rai, sannan ya jefar da wayar a gefe. Abuja, Najeriya. Ɓangaren Abi kuwa, da ƙyar ya iya miƙewa ya nufi toilet don ya watsa ruwa. Gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya cak, babu wani abu da ke yi masa daɗi, komai ya fice masa a rai. A daddafe ya yi wankan ya fito cikin mintunan da ba za su gaza 10 ba. Ya gama shiryawa cikin riga da wando na farar shadda. An yi mata ɗinki irin nasu na manyan masu hannu da shuni. Ba laifi, kayan sun masa kyau duk da irin ramar da ke kan fuskarsa da gangar jikinsa. Kana kallonsa za ka fahimci baya cikin kwanciyar hankali. A haka ya fito daga fatinsa cikin shirin fita. Momi ya samu zaune a falo, sai Fadila da Zainab wadda ke zaune kusa da Momi duk lamarin duniya ya ishe ta. Remote Fadila ta ɗauka tana ƙoƙarin kunna ƙatuwar tibin bangon da ke falon. Tamkar ba ɗan uwanta ciki ɗaya ake shelan nema ba a kafafen yaɗa labarai da duk wani saƙo da lungu da ke duniya. Kallonta kawai Abi ke yi, zuciyarsa na ta farfasa, ya ce, "Ba zan ce miki komai ba Fadila, amma na tabbatarwa da kaina cewar sai na shata miki layi da komai nawa sannan za ki shiga taitayinki." Abi ya faɗi hakan zuciyarsa na zafi akan halayyar Fadila. Ficewa ya daga falon har ya fito harabar gidan, gatsinsa suka buɗe masa ƙofa, sannan direba ya ja motar, sauran suka mara musu baya suka ɗauki hanyar gidan aiki. Momi na jin fitarsa wasu zafafan hawaye suka shiga zubo mata. Tana kallon Fadila. A fusace Zainab ta tashi ita ma tana kallon Fadila ta ce, "Ban taɓa ganin irin wannan haukan ba wallahi sai akan ki Fadila.
Wannan wani irin rashin imani ne kike da shi? Kar fa ki manta, yaya ɗan uwanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma kuma kike gwada masa wannan ƙiyayyar? Ni ina ganin wannan kamar bai ci karo da ɗabi'un mutum mai ilimi ba. Wallahi ban taɓa ganin haka ba sai a kanki. Wai a ce mutum yana girma amma yana rasa hankali. Zainab ta faɗi hakan yayin da take kallon Fadila tana huci. Gadan-gadan Fadila ta kanta, hannunta ɗauke da cokali mai yatsu, lokaci guda kuma Zainab ta saki ƙara. Mikiya Momi ta yi a fusace, ta nufi Fadila da ƙarfin tsiya, ta ɓamɓare Zainab wadda ke kuka, ta ɗauke fuskar Fadila da kyakkyawan mari wanda ya sa har sai da ta ga taurari suna mata yawo a sararin samaniya. Sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Don uwarki nan gaba sai ki san irin rashin tarbiyyar da zaki yi a gabana. Wallahi Fadila, na fara tantama a kanki, anya kuwa ke jini na ce?" Dagowa Fadila ta yi da jajayen idanunta tana kallon Momi, hawaye na zubo mata, ta ce, "Momi, yau ni kika mara akan Zainab?" A fusace ta ce, "Na mare ki Fadila, wallahi muddin kika ci gaba da yin irin wannan rashin tarbiyyar sai na yi miki abin ya fi haka muni." Momi ta faɗi hakan a fusace, sannan ta ja hannun Zainab suka ba harabar falon. Sosai hakan ya yi wa Fadila zafi a rai, lokaci guda kuma ta kife akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ta dinga gurza kuka kamar wadda uwarta ta mutu. Ɓangaren Abi kuwa, direct office ɗin IG ya nufa. Cike da damuwa ya fuskance shi ya ce, "Na rasa abin da yake mun daɗi a cikin wannan duniya IG. Komai ya tsaya mun cak, har yanzu babu wata kyakkyawar magana akan ɓatan ɗana. Kullum abu guda ɗaya kake sake gaya mun, za ku yi bincike, za ku yi bincike. Shin ta wannan binciken naku yaushe za ku gama shi ne?" Dafa kafaɗinsa IG ya yi sannan ya ce, "Haba abokina, kar ka wuce iyaka mana a maganarka. Kada ka manta Allah kan jarraba imanin mu ta ɓangarori da dama, watakila ya ɗauki ɗanka ya yi nisa da kai ne don ya gwada imaninka. Na tabbata duk irin son da kake yi wa Muzaffar da irin nuna damuwarka a kansa bai kai rabin irin damuwar da Annabi Ishaq alaihi salam ya shiga ba a lokacin da ɗansa Yusuf alaihi salam ya ɓata ba. Amma kuma da ya haƙuri da jarabawar da ta same shi na ɓatan ɗansa, wani sakamako ya samu a sanadin haƙurin da ya yi?" Sosai jikin Abi ya masifar sanyi a sanadin maganar IG. Cike da jin kunyar kansa ya ɗaga kai sama ya ce, "Ya Ubangiji na, ka gafarta min kuskure na a gare ka bisa ga raunina. Sannan ka bayyana min ɗana a duk inda yake, ko a mace ko a raye, ya arhamar rahimin." Da amin IG ya amsa, sannan ya dubi abokin nasa ya ce, "Insha Allah za mu gan shi da ikon Allah, sannan za mu ƙara faɗaɗa bincike a jihohi daban-daban. Fata na kawai a gare ka shine ka ƙara haƙuri na ɗan lokaci, insha Allahu komai zai yi daidai." Shawarwari sosai IG ya dinga ba Abi har ya samu abin ya kwantar da hankalinsa. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.